Thunder Blowers Online TV.
Wai wace kujera ce kake harare wadda idan Allah ya kaddari an gama consultation kila za ka fito ka bayyana ma mutane?
To, wannan kujera ba wata kujera ba ce, kujera ce wadda a tamu ta yanki da na fito na Maru da Bungudu, insha Allah.
House of Rep.
House of Rep, eh.
To, ka san yanzu shi mai kallon ka dan Zamfara tambayar da zai yi, to wai ka ko shirya ma biɗa kujerar ga magana ta kuɗi?
To, ai shiri abu guda ne shiri. Duk wanda Allah ya ba jama'a, ya ba matasa jajirtattu, ya ba shi komai.
Na.
Kuma su kuɗi, mutane nan muka fara samun matsala, inda muka ɗauki cewa kuɗi komi su ne komai. Mun manta da cewa idan Allah ya ƙaddare ka da ka zama abu, ko kana da shi ko baka da shi, zaka kai gare shi. So kuma babu abin da mutum zai fito nema ba tare da ɗan da abu daga hannun shi ba wanda ya shirya mashi da sosai.
Ko kuma wanda zai taimake shi.
Yes, so kuɗi, ban gane ba, kuɗi na neman kujerar takara ko kuɗi na ko kuɗi nawa na kaina.
To ai in ce kuɗi, kaga na A'a, kaga yanzu abin da za a ce in ka fito takara, kaga magana yawon campaign magana ce ta kuɗi.
Sosai.
Kana buƙatar motoci, kana buƙatar zuba musu mai, akwai buƙatar allowances na waɗanda za su bi ka. Kaga kuɗi ne. Sannan bayan wannan akwai kuɗi waɗanda aka tunanin ko kamin ma mu je, zan so in tambaye ka bayan kuɗi, shin waye ubangidanku a siyasa? Because ita Zamfara kuɗi da ubangida su ake kallo a matsayin foundation, ginshiki na yiwuwar cin kujera.
To, alhamdulillahi, mu dai matasa na jihar Zamfara mun ɗauri niyyar kashe siyasar Ubangida bi iznillahi A Zamfara.
A Zamfara.
Muna so matasa su fito su nuna suna iyawa, su demonstrating din capacity inda suke da shi, su nuna bajinta da hazaƙa da Allah ya ba su. Domin abinda ake cewa akwai wani proverb da Plato, Yeah, Plato, a Greek philosopher, he said it in 18 before Christ, 1800.
Wata karin magana.
He said that the punishment we suffered is when we do not take interest in matters of government. There will be a punishment. There will be a rule by the worst of people.
Wato idan muka yi watsi da sha'anin shugabanci, to abin da zai biyo ba dukkanin mu za mu ji gaji.
Idan muka yi watsi da sha'ani da harkar shugabanci, abin da zai biyo Certainly. So muna da muna da matasa potentials waɗanda muke iya fitowa.
Magayi.
Yanzu bari in baka misali, doctor. Tun daga aka fara gwagwarmayar siyasa 2019, gaban idonka aka fara da kai ciki, da kai aka yi komi, da kai aka ƙare. Kai ka sani kuma ka san abin da ya kawo ga gwamnati da take ciki yanzu.
Ƙwarai.
So abu ne na idan shi dan siyasa
Hatta da gwamnan bai tunanin tana iya zama
haka ne, abu ne na Ubangiji. So ni abin da nake gani shine duk mutumin da ya fito ya ce yau ya neman ya shigo siyasa kuma yana son ya nemi kujera kaza, na farko dai abun ƙalubale na farko gare shi, shin yana da jama'ar da suke kawo shi aka ko shi ya kawo kanshi? Number one, kamar ni yanzu case ɗina, matasa ne jajirtattu suka isko ni suka ce min suna buƙatar in zo mu tafi. Na yi ƙoƙari in bi hanya hanya in doje, suka ce min a'a, mu tafi. So ƙwarin gwiwarsu ni gare ni ya fi kuɗi.
Ya fi.
Ƙwarin gwiwar da suke bani da kullum ba dare ba rana kuma sun jajirce ya fi kuɗi. Na farko kenan. Na biyu, mutane da suke kullum tururuwa suna shigowa cikin wannan tafiya, ba biyan su ake yi ba, da ƙarhinsu da kuɗinsu da komi, shi kan shafi kuɗi gare ni.
Ƙwarai.
So sannan dokta, kai ka sani babu wani abu da zai yi a ce yau babu kuɗi akan shi.
Bai yiwu.
Sai ka sai form, sai ka yi hidindimun jama'a, sai ka yi waye, sai ka yi wancan, sai ka yi wannan. So bizin ta'ala wannan ba abun damuwa ba ne. Duk wanda duk makaho ya ce maka ya shirya Wasan makaho ya ce ka zo mu yi jifa, so ya sa abin da ya taka.
Wasan jifa. Abin da ya taka.
So insha Allah gurgudu ba ma cewa muna da shi.
So yanzu za ku yi siyasan nan ba ubangida.
Insha Allah mu Ni mutane su ne uwayen gidana.
Mutane su uwayen gidanku. A honorable, kamin zuwan gwamnatin Bello Matawalle ana ta kokawa, ɗaya daga cikin matsaloli da ake hange ga shugabanci a jihar Zamfara shine rashin baiwa matasa dama su shiga. Ana ganin recycling ne ake ta yi tun 98, 99, waɗanda ke kwamishinoni har yanzu 2019 su ne ke kwamishinoni. Sun ƙi ɗagawa matasa masu ilimi da hangen nesa su shigo. Yanzu Matawallen nan ya ba matasa akalla ana ganin kashi 40 cikin 100 na waɗanda suke riƙe da ragamar shugabanci matasa ne, amma har yanzu ana ganin babu abin da ya sauya. Shin ana ka gani matasan ne ruwa ya ƙare ma ɗan kada, sun shiga ga yadda suke hangen sun kasa yin wani abu, ko dama ce ba a ba su ba?
To, gaskiya, maganar gaskiya shine Ina yaba ma mai girma gwamna, His Excellency Alhaji Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, Bardan ƙasa Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, akan ƙoƙari na jawo matasa cikin al'amari na shugabanci. Wannan matsala ce wadda muka fito cikinta tun daga 1999 har zuwa 2019 da Allah ya kawo mana shi. Mun ga shugabanci na baya da aka yi, sai ka samu daga gaba ɗaya cabinet babu matashi ɗan shekara 30, Yes, na 25 wanda zaka gan shi kwamishina ne ko wani abu.
Sai ga 'yan 45, 50 ne zuwa sama.
Bi hasali matasan su an da su 'yan a sai maka keke ko a sai maka mashin ko a baka 10,000 ko a baka 20.
Ko kai ga ma'aikatan matasa ɗan shekara 50 na kwamishina.
Yawwa, so yanzu mun zo lokacin da yanzu haka matasa suna riƙe da mukamai a cikin wannan gwamnati. In na ce zan ba zayyana maka iya wuraren da matasa suke, ba zan iya duka ba, ba zan iya ba. Ni dai na san ga sunan bila adadin. Amma dai gaskiya ƙalubale yana kan matasanmu saboda akwai abin da ake cewa idan an ba albasa ruwa, Yes, a zantuna yalo.
A zantuna yalo.
So matasa mun shigo cikin gwamnati. Kuma gwamnati yanzu ta shekara 1 zuwa 2, yanzu tana ciki, yanzu za ta shiga cikin shekara ta biyu, ta yi shekara 1 da wata 6. Ko ba haka ba? Amma me result? Ni gaskiya na kasance mutum mai bibiyar gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i. Dalili na shine ina bin tsare-tsaren jihar Kaduna. Bi hasali tunda a can nake ina aiki a can yanzu haka, ina bin tsare-tsare, policies and the program
na gwamnati.
Card Invest da aka yi 5.0 last time, I was on it live. Ko da yaushe ina bibiye. Yanzu haka akwai wani group na abin nan Inside Kaduna da nake ciki na WhatsApp da aka sani. So ina ganin tsare-tsare, amma shi Malam Nasiru El Rufa'i ya kasance mutum wanda idan ya ce maka na baka commissioner ko kuma na baka special advisor, he expected you ya baka time frame, dan lokaci kaɗan na ka bada result. Result.
Kamar wannan, ka san an yi ta cece ku ce gwamnan nan da ya rantsar da kwamishinan ya ce wata 6 Probation.
Of course, ya ce wata 6 ya basu. They are on probation.
To yau ana maganar shekara 1 da wata 7.
Shekara and we have not seen anything. So Malam, yes, Malam work for a result.
Akwai buƙata a tunatar da shi ina ganin.
Malam doesn't work for, he doesn't work with bench warmers. He doesn't work with, baya aiki da mutane masu A baya yi.
Ko kunya ido. Don kunya ido.
Yanzu ba da daɗewa ba, shekaran jiya na ga ya sakin sakatare 23 da yes, da DG ta DSCP ya yi appointing wata matashiya yarinya ya yi appointing.
Na LES, ƙwarai
So matsalar da muke fuskanta shine matasan sun shiga cikin gwamnati ba da wani blueprint ba na suna tunanin bari mu yi ƙoƙari matasanmu da muka baro ba su shigo ba, su kuma mu nema musu hanya mu yi abun da za mu burge gobe idan an ce a ba matasa dama, za a yi ƙoƙari a ba mu dama. So I don't know me matsalar. An baka dama an shigar da kai, shin shi excellency bai ba su dama ne su yi abin da sun in suka kawo shi? Kuma ni na sani gwamnan nan fa an ce mutum ne mai saurari, idan kana da magana zai saurari ka.
Wannan ana mai wannan adalci. yana saurari shawarwari.
Ana mishi wannan adalci. Yawwa, shin matasan ne ba sa ɗaukar abubuwa suna kaiwa tsare-tsaren da za su ci da jihar mu gaba, koko suna kai mishi shine abbai saurarawa?
Thunder Blows Online TV.
Thunder.